A yau shirin namu muna tafe da labarai guda uku masu matuƙar muhimmanci ga tattalin arziki da tsaron ƙasar Nijar. Na farko, za mu yi magana ne akan sabuwar yarjejeniyar man fetur tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar China. Sannan rahotonmu na biyu, babban aikin uranium na Dasa da gwamnatin Nijar ke son fara aiki da shi cikin gaggawa. Sannan kuma ziyarar ministan tsaron Nijar Salifu Mudi da ya kai a sansanin sojoji a yankunan Tawa, Tilaberi da Doso. Kaɗan daga cikin rahotannin da za mu tattaunawa a yau kenan, da fatan za ku gyara zama domin kasancewa da mu a cikin shirin. Muna ɗauke da ƙarin bayani. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na labarai na wannan rana, a ranar Talata wadda ta yi daidai 19 ga watan Mayun shekara ta 2026. Kamar da yadda kuka ji a farkon shirin namu, za mu tattaunawa ne akan rahotanni guda uku. To amma kamun mu shiga a cikin shirin, idan dai wani ne zuwanka na farko a wannan channel tamu mai albarka, ka daure ka danna ma bidiyon nan liking, sannan ka danna subscribe da alamar ƙararrawa tare da bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Labarinmu na farko, Nijar da China sun kulla sabuwar yarjejeniyar man fetur mai tarihi. A ranar 16 ga watan Mayun shekara ta 2026 ne Firaministan Nijar Ali Mohamed Lamine Zeine ya jagoranci bikin rattaba hannu kan wasu manyan yarjejeniyoyi tsakanin Nijar da kamfanin China a fannin man fetur. Wannan taro ya gudana ne a babban birnin Yamai. Hukumomin Nijar sun bayyana cewa wannan mataki yana nuna sake ƙarfafa alaƙa tsakanin Nijar da China, musamman a ɓangaren makamashi da man fetur. Firaministan Nijar ya bayyana cewa wannan rana ce mai mahimmanci sosai a tarihin haɗin gwiwar Nijar da China. Ya ce gwamnatin Nijar, wato gwamnatin shugaba Janar Abdulrahman Tchiani, ta kafa wani kwamiti na musamman wanda ya jagoranci dukkan tattaunawa da shawarwari domin kare muradun Nijar. A cewarsa, wannan kwamiti ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin wajen Nijar Bakary Yaou Sangare ya yi doguwar tattaunawa har aka cimma yarjejeniyoyi da za su amfani Nijar sosai. Shi ma ministan harkokin waje Bakary Yaou Sangare ya bayyana cewa tun ranar 11 ga watan Yuni shekara ta 2025 ne aka fara wannan tattaunawa a ƙasar China. Bayan kusan shekara guda ana tattaunawa da yin sulhu tsakanin ɓangarorin biyu, yanzu an cimma manyan nasarori da dama. Ɗaya daga cikin manyan nasarorin da aka samu shine rage kuɗin jigilar gangar man fetur ta Pipeline. Tun farko ana biyan dala 27 a kowace ganga, amma yanzu an rage zuwa dala 15 kacal. Haka na nufin gwamnatin Nijar za ta iya aje sama da dala miliyan 106 cikin shekara guda. Wani babban ci gaba kuma shine gwamnatin Nijar za ta mallaki kaso 45 cikin 100 na kamfanin WAPCO. Tun farko Nijar ba ta da wani cikakken iko a cikin wannan kamfani. Haka kuma an cimma matsaya cewa kuɗaɗen da aka samu daga sayar da ɗanyen man fetur Nijar za su dawo cikin ƙasar Nijar domin ƙarfafa tattalin arziki da kuma bunƙasa ƙasar. A ɓangaren ayyukan yi kuwa, yarjejeniyar ta tanadi ƙarin guraben ayyuka ga 'yan Nijar. An bayyana cewa shekara ta 2030, wato zuwa shekara ta 2030, za a samar da sababbin ayyuka da suka kai 452 ga 'yan ƙasar a kamfanin CNPCNP. Haka kuwa 'yan Nijar za su riƙe kaso 60 cikin 100 na manyan mukamai da kuma kaso 90 cikin 100 na ma'aikata gaba ɗaya. A kamfanin WAPCO ma za a baiwa 'yan Nijar kaso 60 cikin 100 na shugabanci da kuma kaso 80 cikin 100 na ayyukan gudanarwa a matatar mai ta Soraz. Haka kuwa 'yan Nijar za su riƙe kaso 85 cikin 100 na gudanar da ayyukan matatar.
Ba wannan kaɗai ba, sabuwar yarjejeniyar ta kuma tanadi daidaiton albashi tsakanin ma'aikatan Nijar da na ƙasashen waje. Sannan an sanar da sake farfaɗo da manyan ayyukan mai na Dinga Deep da Abolo Yongo da za su zuba sama da dala biliyan 1. Gwamnatin Nijar ta bayyana cewa waɗannan sababbin yarjejeniyoyi za su taimaka wajen ƙara yawan mai da Nijar ke haƙowa daga ganga 110,000 a rana zuwa ganga 145,000 nan da shekara ta 2029. Haka kuma za a gudanar da bincike kan arzikin gas na Nijar da shi wanda aka ƙiyasta ya kai mita biliyan 23. Ana sa ran hakan zai taimaka wajen samar da wutar lantarki da takin zamani da kuma gas ɗin girki. Shi ma babban daraktan kamfanin CNPCNP, Zhang Yu, ya bayyana cewa haɗin gwiwar man fetur tsakanin Nijar da China yana daga cikin ginshiƙan dangantakar ƙasashen biyu. Ya ce China za ta ci gaba da taimakawa Nijar wajen bunƙasa harkokin makamashi da horassu da ma'aikata da samar da ayyukan yi. Sai kuma rahotonmu na biyu, mai girma Janar Abdurrahman Tchiani ya karɓi kamfanin Global Automatic kan aikin uranium na Dasa. A wani babban labari kuma, shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya karɓi shugaban kamfanin Global Automatic Corporation, Mr. Stephen Roman, a fadarsa da ke babban birnin Yamai. Wannan ganawa ta gudana ne bayan shugaban kamfanin ya dawo daga ziyara a ma'adanin uranium na Dasa da ke yankin Agadas. Mr. Stephen Roman ya bayyana cewa aikin gina masana'antar Dasa yana tafiya yadda ya kamata. Ya ce aikin haƙar ma'adanai da kuma gine-gine wurin suna tafiya cikin sauri. A cewarsa, tun an zuba sama da dala miliyan 250 a aikin, sannan har yanzu akwai kusan dala miliyan 300 da za a ƙara zubawa. Ya kuma bayyana cewa sama da mutane 700 ne ke aiki a wurin. Abinda ya fi shan hankali shine kaso 95 cikin 100 na ma'aikatan 'yan Nijar ne. Mr. Roman ya ce shugaba Tchiani ya tabbatar musu da cikakken goyon bayan gwamnatin Nijar domin aikin ya shiga matakin samar da uranium cikin gaggawa. Ya ƙara da cewa wannan aiki zai amfani Nijar sosai tare da amfani ga masu zuba hannun jari. Ya ƙara da cewa ku tuna dai, ko kuma mu ce ku tuna, ma'adanin Dasa na ƙarƙashin kamfanin Someda ne. Kamfanin Global Automatic na da kaso 80 cikin 100, yayin da gwamnatin Nijar ke da kaso 20 cikin 100. Ana kallon wannan aiki a matsayin ɗaya daga cikin manyan ayyukan uranium da Nijar ke fatan zai ƙara mata kuɗaɗen shiga a nan gaba kaɗan. Sai kuma labarinmu na gaba. Ministan tsaro Janar Salifou Mody ya ziyarci sansanin sojoji daga ranar 10 zuwa 14 ga watan Mayu shekara ta 2026. Ministan tsaron Nijar Janar Salifou Mody ya kai wata babbar ziyara a yankunan Tawa da Tilaberi da Doso. Wannan ziyara ta gudana ne duk tsananin zafin da ya kai kusan digiri 44. Ministan ya bar wasu duka tarukansa da ayyukansa da ofis ɗinsa domin ziyara kai tsaye ga sojojin da ke bakin daga. A yayin wannan tafiya, Janar Salifou Mody ya kasance tare da shugaban hafsan sojojin Nijar, Janar Salau Barmo, da kuma wasu manyan jami'an tsaro. Sun kai ziyara a wurare da dama na rundunar tsaro. Daga cikin wuraren da suka ziyarta akwai sansanin Filinge da sansanin Gendarmerie da Garde Sahel da kuma wasu sansanin Garde Nationale. A Tawa, ministan ya gana da jami'an tsaro inda ya yi jawabi a kan matsalar tsaro da buƙatar ƙara sa ido, haɗin kai tsakanin jami'an tsaro. Ya kuma yi magana a kan sabon tsarin da kuma gwamnatin Nijar ta ƙaddamar da gwamnatin Nijar ta ƙaddamar.
Ministan ya jaddada mahimmancin kyakkyawar alaƙa tsakanin jami'an tsaro da kuma fararen hula. A cewarsa, fararen hula 'yan uwanmu ne kuma iyayenmu ne, babu wani rarrabuwa tsakaninmu, dole ne mu yi aiki tare sannan mu tabbatar da tsaronsu. A yayin tafiyar, ministan ya kai ziyara sansanin Bazaga da Keta da Konni da ke cikin jihar Dosso. Sun kuma ziyarci wasu wuraren na man fetur domin ganin yadda jami'an tsaro ke kare manyan cibiyoyin tattalin arzikin Nijar. Janar Salifu Mudi ya yaba da aikin da jami'an tsaro ke yi wajen kare dukiyoyin ƙasar, haka kuma ya tsaya a wuraren binciken 'yan sanda da gendarmerie domin jan hankali da suke daidai lokacin wannan aiki. A ƙarshe, tawagar ta kai ziyara ga sarakuna gargajiya a wuraren da suke domin nuna muhimmancin haɗin kai tsakanin gwamnati da kuma al'umma. Masu kallo, kamar yadda kuka ji, Nijar na ci gaba da ɗaukar manyan matakai a ɓangarorin tattalin arziki da tsaro da kuma ɓangaren man fetur, uranium. Gwamnati na neman ƙara yawan kuɗaɗen shiga da samar da ayyukan yi ga 'yan ƙasa. A ɓangaren tsaro kuma, jami'an gwamnati na ci gaba da kai ziyara kai tsaye domin ƙarfafa sojoji da tabbatar da tsaron ƙasa. Yanzu da tambayar ita ce, shin waɗannan sababbin yarjejeniyoyi da ayyuka za su kawo babban ci gaba ga Nijar? Ku rubuta mana ra'ayinku a cikin comment, amma kar ku manta, idan dai wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel ta mai albarka, ku daure ku danna bidiyon nan like, sannan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa tare da bayyana mana ra'ayinku. Mun gode, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu. Assalamu.